Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, bismillah. An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Ai sai haƙuri.
Ya ƙoƙari?
Ƙoƙari dai, gashi nan.
To, yau ne aiki ya shigo da mu container park, trailer park kenan. Shine muka zo aka ce mana kai ne babban aminin Malam Ahmed Mai Zuga. Shine na zo in ɗan yi maka tambaya saboda ina so in samu kaɗan daga cikin tarihi na rayuwar shi. To kaga an ce idan kana neman labarin mutum, to ka nema wajen wanda yake tare da shi.
Na kusa da shi kenan.
Insha Allah.
Hakika kuwa. Tun a jihar Numan muke tare da shi, a gonar rake muke aiki.
Masha Allah.
Mun yi aiki a gonar raken Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ko? Shekara kusan 11 muna aiki tare da shi.
Gaskiya ne.
Mun rabu, na koma jiha ta can Maiduguri. Can Bulan da Yarwa da. Can na koma, da na koma ɗan tsawon shekaru 2 sai na samu labarin yana Fatakwal. Da na samu labarin yana Fatakwal, ban yi wani dakatawa ba ko in tambaya ma a ina zan same shi. Sai na dan na san shi, na san inda ya riƙe ni da mutunci. Ya riƙe ni da mutunci ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, Malam Muhammad. Amma duba da yanda Mai Zuga ya tsinci kanshi a harkar Kannywood, ya kasance kuma ya zama wani tauraro wanda duniya yanzu ake gani. Ko in ce baka sha mamaki sakamakon ganin haka ba lokaci ɗaya yanda ka tsince shi a cikin Kannywood? Saboda kaga shi sana'a ce wacce yake kowa, wasu da dama sukan yi wa harkar fim kallon ta wata siga da bata dace ba, wasu kuma wayanda suka sanya abin yake sukan kalle shi da idanuwa na basira, saboda ita harkar fim harka ce ta faɗakarwa. Ta gaji yau a za a iya saka ka fito sin ɗin mutumin banza, gobe ka fito na arziki. To an ce kukan kurciya bayani ne, mai hankali shi ke ganewa. To a cikin wannan ayyukan wasu da dama akan samu waɗanda suka fi shirya ma akan waɗanda suka fi ɗaukan na banzan, saboda shi na banzan ba ana koyar da shi ba ne ko ana nunawa don a koya wa wani, ana nunawa ne don nuna halin wasu. Ƙarshe kuma sai ga duk kafin a ce aiki ya kai ƙarshe, an san yadda aka yi sai da aka kawo ƙarshen ɗan ta'adda ko ta'addanci. To duba da hakan nake so in ji kai wane kalar kallo kake yi mai sakamakon shigar shi Kannywood tsindin har ya kasance ya zama wani jarumi wanda ko a yau yana iya ɗaga hannu a garin Port Harcourt.
Ko hakika da ni ba abin mamaki ba ne wajena. Dan na san sa, Allah ya mar basira da fahimta na kan abubuwa.
Gaskiya ne.
Basira kan Allah ya riga ya bashi, na san shi tsawon shekaru mun yi zama da shi. Mutum ne mai hikima da basira, saboda ko da lokacin da muke zama tare da shi, in ya ce in yi wannan abun, in na yi zan ga abun ya tafi daidai, in dai na ƙi to zan sha wahala cikin aiki. Shine da na zo jihar Port Harcourt na same shi a nan Sabon Park, albarkacin mai girma Chairman Muhammad Giwa, Comrade Muhammad Giwa, Wamban Port Harcourt.
Gaskiya ne.
Albarkacinsa da na zo ya ban aiki, ina aiki tare da shi, na haɗu da Mai Zuga. Dalilin Mai Zuga na haɗu da shi mai girma.
Gaskiya ne.
Mai girma kuma ga kirki.
Ai mu kanmu Mu kanmu mun yi mamakin zuwa yanda da muka zo, tun zuwan mu ma ba mu samu haɗuwa da ku dukan ku ku ukun ba, saboda dama kowa ya san tafiyar ku ku uku tsintsiya ce maɗaurin ka ɗaya.
Mai girma ga kirki.
Idan aka ce ga dan masani, ga ciyaman Dan Masani, Allah ya taimake ka, ga Oga Muhammad, ga shi da Malam Ahmed Mai Zuga. To kaga wannan tafiya ce ta gaskiya da riƙon amana wacce kun ɗauko ta tun a arewa, ba ma a nan ba. To shikenan, Allah ya sa mu dace. Mun gode, Malam Muhammad.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Yawa, ina tare da kai.
Yawa, na gode.
Allah mana alheri.
Sai
Baba, sadaki ma fa sauƙi ya ce fa zai muku fa. Ka gaya musu kuɗin.
Eh, wa hakan ma nace sauƙi zan yi. 200,000 ko na ci abin fa. 200,000, sadakin 200,000 na ci abin. Hakan ma an bi sharadi na.
Yaro yayi, ba damuwa. Bari in shiga in so mu kawo sadakin.
Oh, to ba matsala, ba matsala, ina jira.
Na zai aure da ni.
Yawwa, ina jira.
Kuma ke ma.
Kai!